Jama'a masu kallon mu, salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na Majalisar 'Yan Jarida. A yau ma kamar kowane lokaci za mu gabatar da wannan shiri, kuma a tare da ni akwai Jamilu Muhammad, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jaridu daga wannan gidan talabijin da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato People's and Business Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato P&B TV. Kamar yadda muka bayyana, akwai abubuwan da za mu tattauna da shi Jamilu Muhammad a cikin wannan shiri. Don haka kuma na ga alamar shi Jamilu ya shirya tsaf, yana jira ya fara faɗin wani a faɗin albarkacin bakin shi. Malam Jamilu, barka da shigowa wannan majalisa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni kuma ni ne Abdullahi Umar Kwarbai, wanda zan ja ragaman shirin. A yau za mu soma da wani shiri ne, wani batu da ya daɗe na ce ma mutanen ƙasar nan, musamman ma Najeriya, tuwo a ƙwarya. Shiri ne da ke matsala ce da ke dabaibaye ci gaban kowace al'umma a doron duniya, kuma a nan Najeriya ma ba a bar mu a baya ba, shine ya hana mu ci gaba. Za mu iya cewa wannan matsala ita ta hana mu ci gaba ta kowane fuska ma na rayuwa, musamman ma rayuwar yau da kullum. Wannan matsala shine matsalar nan ta cin hanci da rashawa. Malam Jamilu Muhammad, ka san cewa an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, kuma ga dukkan alamu wannan baƙin karen da ya hana mu ci gaba shine cin hanci da rashawa. Ya hana mu sakat duk wani fanni na ƙoƙarin rayuwa da ga cewa wannan dai shine sila na matsala. Shi a ganinka da kuma irin in aka yi waiwaye shekarun baya, a bisa ƙwarewarka da kuma fahimtarka, ya ka fahimci menene yake haddasa wannan matsala wanda ta zama na kadangaren bakin tulu?
Wato abin ɗin ya kunno kai ne watakila zan ce daga baya-bayan nan, daga yanayi guda biyu. Yanayi na farko, sanannen abu ne cewa duk inda aka samu wato wadata, yawan dukiya, yawanci akan samu wannan matsala in ba an ƙara ƙaimi wurin ƙoƙarin karantar da 'yan ƙasa tarbiyya ko ƙoƙarin sa musu tarbiyya wanda ya fi tsayuwa a kan yadda da abin da suka saba. Wato ma'ana, da an saba wani irin tarbiyya wanda watakila kaifin tarbiyyan ɗin ko ƙarfin tarbiyyan ɗin bai kai yadda za a mizanta shi da idan ana da yawan dukiya ba ko yawan wadata ba. Wadata, wato masana sun sani sun ko sun gaya mana cewa yawan wadata sosai, yawan dukiya sosai, gaskiya yana kawo cin hanci da rashawa in ba an samu an tsaya tsayin daka da tarbiyya ba. Na biyu, akwai yanayin karatu, wato wayewa, domin karatu na tafiya tare da wayewa. Duk wayewa na zamantakewa, abinda bature yake kira civility ko baturen Ingilishi yake kira civility, wato yana tafiya ne tare da karatun da mutane suke yi. Karatu, mun san yawancin karatu yanzu Karatu sai akwai abin da ake kira formal education, wato karatu a je makarantar boko a zauna a ɗau karatu. Akwai karatun da kuma ba wai dole sai an je makarantar boko ba. Karatu na yau da kullum mutum na yi daga gida ma, ana koya wa mutane wasu abubuwa, duka da yana daga cikin karatu ne. To idan an samu naƙasa a irin karatun da ake yi, to wannan shi ɗin ma yakan kawo wannan matsala na cin hanci da rashawa. Na uku, tsari, wato jadwalin zamantakewa. Yanzu kamar a ce jadwalin karatu na makarantar boko, akwai tsarin da aka kawo mana wanda yanzu a misali za a ce daga ko aji 1 ko aji 3 a haka na primary school za a fara karantar da yara yanayin hanyoyin sana'a, yadda za su yi su samu kuɗi. To wannan gaskiya shi ɗin ma yana taimakawa wurin ƙara kaifin wannan cin hanci da rashawa. Sabida yaro tun ba a bashi tarbiyya na zama ɗan ƙasa ba, sai aka koya mishi ko aka ɗauki kuɗi aka danƙa mishi, aka ɗauki dukiya ko kuma hanyar samun wannan dukiya aka danƙa mishi a hannu. In ya samu kuɗin bai san me zai yi da shi ba. To amma dai ya san kuɗi wani abu na muhimmi ne wanda zai iya yin komai da shi. To kaga kowace hanya zai bi na samun wannan kuɗi zai yi ƙoƙari ya bi. To ina ji wa'annan abubuwa uku, yanayin jadwalin zamantakewa mu na karatu, da kuma irin yawan dukiya ko yawan kila ba mu iya mun shirya wa wannan ba, babu tsari, dukiya ne na zuwa haka kawai babu tsari na riƙe wannan dukiya. To irin wayannan su ne manya-manyan abubuwa wayanda suke jawo mana wannan matsalar.
To da yake ka bayyana waɗannan abubuwa uku, matsalolin nan da kake ganin cewa su ne dalili ko ulmun ubaisin dalilin faruwan ko kuma aukuwan wannan a ƙasar nan, kuma ka ce daga baya ne ma a 'yan shekarun nan ne. To kana ganin mutane, na ga cewa duka al'ummar ƙasar nan suna da addinin da suke bi, ma'ana kana nufin ka ce su waɗannan addinai ba su taka wani kyakkyawar rawa wajen tarbiyyantar da mabiyansu ba ne?
Wato addini a koyaushe yana taka wannan rawa. Kaga addinin ne zai kawo ma batun tarbiyya. Dukka addinan da muke da su, mu ce ma addinai biyu manya-manya da muke da su, wayanda su ne ma kawai aka yarda a kundin tsarin mulkinmu na Najeriya cewa wayannan addinai guda biyu su ne addinan 'yan ƙasan nan, da Musulunci da kuma Christianity. To duka biyu suna da tsari na tarbiyya na hana wannan aukuwan cin hanci da rashawa. To amma matsalan da ake samu, ai sai mu duba, na ga wani yana wa Najeriya take cewa Najeriya ƙasa ce ta addini ko ta addinai. Za ka samu kashi 90 zuwa 95 na mutanen ƙasar nan, kowa ka same shi mai ƙoƙarin cewa ya riƙe addini ne. In batun addini ya tashi za ka ga kowa jijiyan wuya na tashi. To amma lallai haka muna riƙe addinin ɗin sau da ƙafa a hakan ne? A zuciya muna ƙoƙarin nunawa, a fiska muna ƙoƙarin nunawa, amma dai a aikace akwai wannan matsala. Sabida da addinanmu ɗin a haka ne za ka ji mutum, misali cin hanci da rashawan nan, za ka zo za ka samu mutum kuna addini ɗaya ma, ku biyu duka kun yarda wannan abu ba daidai ba ne, amma kun yarda za ku yi shi, kai ka amfanu, ni ma in amfanu. An yarda za a yi shi a haka ne.
Ba bambanci a nan.
Ba bambanci a nan, an yarda. To wato addinin ɗin a sa rigunanmu ne kawai. Amma a aikace, a gaskiya a aikace, zan baka misali. Yanzu a Musulunci ɗin akwai babban ginshiki Na musulunci, wato zakka. Yanzu ka gaya mini inda ka ga tsarin zakka yadda Alkur'ani ya ce a fidda zakka. Tunda zakka, a yi tsarin fidda zakka. Zakka fa ba abu ne na mutum ɗaya kai kana da dukiya ka cire ka bayar ba. Zakka akwai kwamiti, akwai gwamnati a ciki wadda aka sa masu karɓan zakkan nan su je su raba. To ka gaya mini yadda ya kamata. To ka gaya mini idan akwai wannan tsarin ne. Ka ga dai ga mu nan sai mutum ya ce ma musulmi ne, watakila ya ce ma ya cire zakkan, ba ma sani ya cire ba. To kaga dai rigan ne kawai aka sa. Amma aikin ɗin gaskiya aikin ɗin a gurgunce yake. To haka ne ma masu wayannan masu addinin Kirista ɗin ma, za ka samu da yawa daga cikinsu masu sa rigan addinin ne, sai su fita aikin da suke yi daban da abin da Bible ɗin ya ce. To ƙasan nan haka kawai muka tsara kawunanmu. Addinin na nan, addini ya yi ƙoƙari ya tsawata mu, amma mun ƙi tsawatuwa. Ni haka na ga abin ɗin. Domin addini kam akwai shi, amma dai aikin addinin ɗin gaskiya a wannan ɓangare na cin hanci da rashawa, gaskiya wannan abu, tunda abu ne daga primary school yanzu. Makarantar firamare in ka je, za ka samu wannan cin hanci da rashawa. Iyaye, uba ko uwa za ta je makaranta ta je ta ba wa malami kuɗi, gashi ka yi wa ɗana ɗin nan kaza. Ka sa shi jarabawa, ya ci jarabawa, ko da bai rubuta abin da ya kamata ba. Ka sa shi, kuma za a karɓa a yi haka ne. Kuma wannan da iyayen ɗin za ka samu masu addini ne, malaman ma masu addini ne. To, wato abin ɗin, in dai an samu wannan matsala na wadata, gaskiya duk inda aka samu wadata, to akwai wannan matsala.
To, wadatar nan da kake faɗi, kana ma'ana wadata cikin iyalai ne koko albarkatun da Allah ya azurta ƙasar nan da su, wanda yake akwai ma'adanai na kan ƙasa da na cikin ƙarƙashin ƙasa da ma na sararin samaniya? Mai kake so ka ce?
Duka abu ɗaya ne. Da albarkatun ƙasan, watakila yawan albarkatun ƙasan ba su kai ga ainihin iyalai ba ne. Amma iyalan su ma akwai abin da suke samu a ciki. Zan baka misali, sabida yawan albarkatun ƙasa ko albarkatun man fetur a ƙasan nan, shi yasa wai har muke da wani abu wai tallafi na man fetur. Akwai ƙasashe da yawa su ba su da tallafi na man fetur ɗin. Ko? Me yasa? Ba su da wadataccen man fetur.
Saboda haka ba ma
ba ma batun tallafi. To amma da yake mu muna da shi wadatacce, sai muka ce wai don muna da shi wadatacce, don haka kowane ɗan ƙasa ya kamata shi ma ya sha fetur ɗin nan a free.
To.
Akwai ma inda mutum zai ce ma shi wannan tunda albarkatun ƙasa ne, ya kamata akwai kaso da ake bawa 'Yan ƙasa.
'yan ƙasa.
An yarda akwai irin wannan, amma ya kamata abu ne mai tsari. A ce yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, a misali, akwai abin da akwai wasu tsare-tsaren gudanarwa ko na zamantakewa da ake amfani da su. Yanzu za a iya a ce tunda abin nan na 'yan ƙasa ne, duk mutumin da ya kai kiman samun aikin yi, amma bayi da aikin yi, muna da wani abin da ake biyan shi a wata don ya samu ya ɗan gudanar da rayuwa. Mai aikin yi kuma ga abin da za a iya a bashi. Yanzu abin da Labour take fighting ta ce minimum wage kenan. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Minimum wage ɗin nan namu ya yi kaɗan. Kuma yana daga cikin abin da yake jawo mana wannan rikici na cin hanci da rashawan. To da yake akwai wannan wadata, amma wadatan ɗin sai ta tsaya a wani wuri, ba ta kai ga wasu mutane ba.
Musamman talakawa.
Musamman talakawa can ƙasa. Abin bai kai gare su ba. To amma su ma da yake suna ganin wadatan a can sama, ba ma wanda yake son yin aiki.
Kowa babu, don suna gani wayancan ɗin ma kamar bulus suke samu.
To saboda haka su kuma sai suka zama ci ma zaune.
su ma don haka su Yawa ci ma zaune. Na duba wani misali a ƙasar nan, ana cewa talaka manomi ne. Ko ba haka ba?
Haka.
Tunda ana ce mana talaka manomi ne, sai aka zo aka samu yanayin da muka shiga, an samu hauhawan farashin kayan abinci. Ko? To da aka samu wannan, ai ya kamata mu ji daɗi mu ce talaka zai wala. Tunda talaka ne manomi, shi ya noma kayan gona, gashi nan in ya je kasuwa kayan abin nan da tsada zai sayar, da tsada zai samu kuɗin shiga kenan.
Haka.
Ko? To me yasa ake kuka kuma a ce a kayan abinci ya yi tsada? Kaga akwai kenan alamar tambaya akan wannan magana a ce talaka manomi ne.
Haka ne.
Ni na sa alamar tambaya nan. Ban yarda cewa wannan magana cewa talaka manomi ba ne. In talaka manomi ne, ya yi noma, ya ɗauki kayan gonan shi ya kai kasuwa, kuma mun samu shinkafa, masara, waye, dankali, duk suna da tsada. To tunda suna da tsada, talaka zai iya sayarwa kenan ya tafi da kuɗi. Ko? To amma to me yasa ake kuka? To kaga daga nan zaka gane ashe talakan nan watakila maganar da ake yi cewa shi manomi ne ba haka ba ne. Yawanci noman ma wanda ya yi ƙoƙari yana noma abin da zai ciyar da shi watakila wata 3, 4, magana ya ƙare. Bayan wata 3, 4 damina bai dawo ba, ya shiga wani hali kuma wanda sai a shiga rikici, amma ba zai kuma tashi ya nemi wani abu ba, sai ya jira sai wata damunar kuma.
Kuma.
To kaga a wannan yanayi su wayannan da ake kira ko middle class ko wayanda suke can sama, masu cin albarkatun ƙasan, su suke ci, talakan a can shi baya ci, su sai abin ya tsaya a kansu, ba su tura wa talakan ba. Talakan kuma bai tashi ya ce a'a wane abin nan a yi da ni ba. Ka gane? To da aka samu wannan giɓin ɗin, aka samu cewa wa'annan na daban, wa'annan na daban. Sai a samu wa'annan suna sharholiyansu, suna cin duniyansu, wa'annan kuwa ba su san ma me ake yi ba. Sabida in sun ce za su tada hankali ma, za a ɗauki wani abu haka a ɗiga musu a baki, magana ya ƙare. To, amma wadata kam gaskiya akwai wadata a ƙasar nan. Dukiya, abin da ake kiran shi dukiya. Kuma duk inda aka samu yanayi haka, dole ne in ba tsayin daka aka tsaya ba, dole a samu harkan cin hanci da rashawa ne.
To, masu kallon mu a wannan gidan talabijin na People's Politics and Business TV da ke nan babban birnin tare Abuja, muna fata kuna ci gaba da bibiyan mu da sauraron mu da kallon mu a wannan tasha ta P&B TV da ke nan babban birnin tare Abuja. Kuma muna tattaunawa ne akan matsalar nan da yake ci yake cinyewa na cin hanci da rashawa, wanda muke ganin cewa wannan matsala ce da take dabaibaye mana ci gaba ta kowace fuska. Kuma wanda muke tattauna da shi, Malam Jamilu, ya kawo wasu abubuwa waɗanda suka haddasa, suka haifar da wannan matsala na cin hanci da rashawa. Kuma daga cikin abubuwan da na fahimci ya bayyana su suna nan suna tafiya ne, ya ma so ya bigi taiki ya bigi jaki, domin su kansu talakawan suna da nasu na ƙasan, ba wai kawai masu danne su ɗin ko masu yin musu adalci ko zalunci ne ba kawai, su ma kansu talakawan suna da laifi. A ƙasar nan idan muka duba kamar yadda kai bayani na tarihin al'amuran da suke faruwa dangane da wannan cin hanci da rashawa, mun sani cewa yawancin 'yan bokon yanzu dai sun yi karatu ne a bulus, kamar amfani da kalmar da ka amfani, wato ba su wani har ma da suka tafi ƙasashen waje. Amma kuma sai gashi wani abin mamaki cewa sun samu karatun nan kyauta, sun sami ilimin da kuma an biya musu da kuɗin wancan albarkatu da ka ce Allah ya biya muka da. Amma kuma sai zai cewa an za ka yi musu fatsan daga sai ka ce ma babu, ba a taɓa samu ma masu ƙuruncin ɓera ba daga wannan rukuni, musamman masu shekara 50, 60 zuwa 70. Me ya kawo haka?
Yana daga cikin maganan da na yi ɗin ne. Kaga zan ba da misali da kaina. Ni a secondary school ma, abin da na samu, karatun da na samu a secondary school, har ma kunya nake ji yanzu, wai wannan wadata da kwanciyar hankali da na samu ban iya bawa yarana yanzu ba. Sabida ni fa na je secondary school, Sugar,
Madara.
Sabulun Wanki da na wanka, eh?
wanki. Da kuɗin aljihu.
Da Da kuɗin aljihu dai mu mun samu, ana ba mu kuɗin mota na komawa.
komawa, eh, na komawa Haka.
Ana ba mu wannan. Ko? Sai kuma uniform.
Kila ma har da kaza, kila ma kuna cin kaza ma.
Mun ci abinci sau uku a rana. Abincin rana ana sa mana hadda lemu ko banana. Ko? Abincin safe sau biyu ne ina ji ana sa mana kwai. Duk in an dafa abincin sai a ɗauki kwai, dafaffen kwai sai a sa. Ko? To, wannan duka abinci kuma sau uku a rana muna ci. Na tuna in ran da za a ba mu bread, bread ɗin guda biyu haka ake ba mu. Ni guda ɗaya nake iya ci, ɗayan tafiya nake yi da shi in je in sa a lokana.
Ka ɓoye.
In ɓoye. Watakila sai can dare ko wani ma yana kwana ma har gobe ma ni ban ci shi ba. Zai iya yiwuwa. To amma duk wayannan uniform ba kobo ba ma bayarwa akan uniform. Akwai tela ma a cikin makaranta wanda in uniform ɗinka ya samu matsala ko ya yage ko ya ɗan kunce haka, ka ɗauka ka je ka ajiye a wurin telan ne. An jima ka zo ka ɗauka ka tafi abinka. Duk wannan mun samu uniform, akwai har kaftan na shiga gari ake bamu. To duk wannan exercise book haka, takardar rubutu, sai dai subjects da kake yi za a ƙirga kana subjects guda takwas, a ɗauki exercise book guda takwas a baka. In exercise book ɗinka ya cika, sai ka ɗauka ka tafi ka samu storekeeper ya ƙirga, ya tabbatar da cewa baka yaga wani abu a ciki ba, ya gani kuma rubutun ya cika, ko sai ya ɗauki sabo, sai ya haɗa ma da wannan ya baka ka tafi da shi.
Sun cika. Sai ɗauko sabo.
Duk wannan mun samu.
An yi.
Ko? Amma aka waye gari, eh? Yau wai ma ajin karatu ma matsala ne. Aji dai inda yara za su zauna su
Kuma masu madafun ikon nan su ne suka samu wannan jin daɗin.
Su ne suka samu wannan Su ne suka samu wannan jin daɗi. Mu ma ga abin da muka samu, bare ma wayanda suke gabanmu. Wayanda suke gabanmu. Na san lokacin da ake cewa university ma a ƙasar nan in ka kammala, ko ana ɗaukan mota a baka.
Ƙwarai an yi wannan lokacin.
Ko? Zuwa makarantar ma wani abin alfahari ne.
Haka.
Ko? To amma yanzu wai aji dai inda za a zauna a yi karatu babu shi. Malami, a biya malami wadataccen kuɗi wanda zai zauna ya karantar da yaran nan.
Babu.
Babu. Wannan ma yana daga cikin cin hanci da rashawa fa.
Haka ne.
Wannan ma yana daga cikin Tauye haƙƙi.
Tauye haƙƙi ba?
An toye haƙƙin malami wanda shine ginshiƙin toye haƙƙin kowa ma.
Haka.
Duk wanda ka gani a gwamnati, duk wanda ka gani yana yawo a ƙasar nan, wallahi ya bi ta hanyar malami, ta hannun malami.
To Malam Jamilu, ban tarin bayan ka ba. Shin ina mafita da za mu tambayi juna? Me mafita a ganin ka, waɗansu matakai ka ga ya kamata a ɗauka?
A yanzu a matakin da muka isa ɗin nan, na farko ni a ganina a ba wa duk wani ma'aikaci a bashi hakkin shi. Gaskiya magana.
Akan lokaci.
Kuma akan lokaci. A bashi hakkin da ya kamace shi kuma akan lokaci. Wannan faɗa da ake yi ko kuma ƙungiyoyin ƙodago da suke abin nan faɗi tashi akan cewa a ba da wannan mafi ƙarancin albashi, wato minimum wage, kaza, a'a 60,000 ne ko, wallahi ni a wannan dai kam ina bayan su. In ba an yi wannan ba, duk wani gyara da ake so a yi akan cin hanci da rashawa, wallahi ba za a samu gyara shi ba.
To Malam Jamilu, su wanda ba su aikin ƙofa?
Yawa, to shine abin nan ɓangare na biyu. Ɓangare na biyu ɗin, dole ne wannan welfare system da ake yi, dole ne mu kawo shi. Mutum in dai baka aiki, abin da ya kamata Mu abin da muka sani, gwamnati ta ce ga makarantu, kowa ya je ya karatu. Yanzu kamar UBE ɗin nan, ai aka ce compulsory and free.
Haka ne, free and compulsory.
Ko Dole ne.
Kuma kyauta ne.
kuma Kyauta ne. Ko? To ya kamata a ce yanzu a misali duk wanda ya gama primary bai samu ci gaba ba, kuma bayi da aikin yi, eh? A ce a wata yana da wani ɗan kuɗi 20,000 wanda gwamnati take bashi. A ce in ka gama secondary ne baka samu ci gaba ba kuma baka da wani aikin yi, a ce gwamnati tana baka wani kuɗi ko 30,000 ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Ko? To wannan welfare system ɗin dole sai dai akwai shi. Ma'aikaci kuma a ƙirga a tabbatar da abin da za a bashi zai riƙe shi, ba ma wai zai riƙe shi kaɗai ba ma, har ma yana da wani kuɗin ajiya, abin da ake kira savings. Amma in ba wannan ne matakin farko da muka ɗauka ba, wallahi duk wani magana, duk wani ƙoƙarin da za mu yi, wallahi za mu yi lalume ne cikin duhu, ba za mu samu mafita ba. Duk abin da aka yi, a kawo dokoki, a yi waye, a ce za a kama wani, za a yi waye. Yanzu abubuwan da ake yi, a ce wayannan abin nan madafun gwamnati, EFCC, waye waye, za su duk wannan wallahi kafa dokoki ne na cewa mutum ya yi barna a riƙe shi. Ai da farko sai kun hana barnan nan.
To
To wannan kuma shine hana barnan. A ba wa mutum hakkinsa, hakkin da ya kamace shi.
To shi wanda aka kama shi da laifi, me ya kamata ya mishi?
In dai ana ba kowa hakkinsa, wanda aka kama shi da laifi, mai doka ya ce ya yi mishi. Wannan ba zan ce gashi kaza ba ne. Duk wani laifi na da Hukunci.
hukunci.
Sai a duba laifi kaza, ga hukuncin ɗin, a zartar da hukuncin ɗin.
To yanzu ma zan iya cewa kila ka yi komai ba a komai, shi yasa duk abubuwan suka
Shi ne kawai, shi ne sabida su masu ɓarnan ma
Suna jin nauyin su iya kama wani mai laifi saboda sun san
su ma sun, kowa ma ya sani ko. Kuma ka gaya mini, mutum yana nan director, zai iya ya yi ritaya, amma wallahi in dai kuɗin da ake biyan shi a rubuce ɗin nan ne, wallahi kuɗin nan ba zai sa a lokacin ritayan shi a ce yana da gidan kanshi ba, bare ma a ce yana da motan kanshi. Ba zai yiwu ba.
Sai dai an
Sai dai an yi wani kwana-kwana, an yi cuwa-cuwa, an yi waye-waye, Kuma wanda kuma bai kamata ba.
cuwa-cuwa, da roman jaɓa.
Ya kamata gwamnati ta zauna ta duba tsarin ɗin. Wannan mutum ya yi aiki daga yana nan clerk har ya haura, har ya tafi ya zama director ko har ya zama perm sec. A wannan me ya kamata kowane wata, kowane shekara yana ajiyewa, don a ce baya kai a ce shekara 5 ko 6 kafin ya ritaya ma, ya kamata yana da gidan kanshi.
Haka ne. To Malam Jamilu, gashi ka kwararo kana ta bayani, kuma na ga akwai wasu abubuwan da muke so mu tattauna a cikin wannan majalisa.
Haka tsarin da ya kamata.
Saboda haka masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ku ɗan dakace mu, za mu dawo mu ci gaba da wasu al'amuran a cikin wannan majalisa. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna ce muku kyan a sha ruwa a koma wasa, amma mu za mu koma aiki ne. Malam Jamilu, kwanan nan ne ministan sabon babban birnin tarayyar Abuja, Barista Nyesom Wike, ya bullo da wasu ƙa'idoji na mallakan gidaje ko kuma ci gaba da mallakan gidaje a nan yankin sabon babban birnin tarayya Abuja. Na farko dai, ya ba da umarnin cewa duka waɗanda suka mai da gidajen kwana Da aka ba su certificate, aka ba su takardun shaida da suka mayar da su, ko da kuwa sun mayar da su kasuwa ne ko makaranta ko asibiti ko wani abu wajen harkokin kasuwanci, za a iya ƙwace waɗannan wurare ko kuma a soke wannan takarda na izini, matuƙar mutum kafin ya abin bai samu izinin yin hakan ba, ya yi gaban kanshi kawai ya yi. To wannan maganan ya ɗan tada ƙura. Sannan kuma akwai batun nan na cewa abin da ake cewa kuɗin ƙasa, ground rate, wanda yake mutane suna kuka ganin cewa ba a ɗauki matakai na faɗakar da mutane, wato wayar da kansu da ilmantar da su a wannan fanni guda biyu daga cikin abubuwan da yawa da ya bullo da su. Wasu suna ganin cewa ya kamata a wayar da kan jama'a don ma su fahimci haƙƙin da ke kansu da kuma haƙƙin da ke wuyan gwamnati domin a gudu tare a tsira tare. Ya ka dubi al'amarin?
To, wato doka dai, idan akwai doka, zaman lafiyan gwamnati da zaman lafiyan sauran 'yan ƙasa shine a bi doka. A bi doka a zauna lafiya. To amma dokan nan, akwai dokokin da gwamnati da kanta ta san tana yin gwamnatin ba wai don su yi aiki ko su ɗore ba.
Dokokin kake nan?
Eh.
Wato ba za a iya amfani da su ba? Ba za a iya aiwatar ba?
Ba aiwatar da su gaskiya.
Me dalilin?
Sabida ko a tsarin tsara dokoki, yin dokoki, kafa dokoki, an san da wannan cewa akwai ana gujewa dokan da za a yi shi wanda dokan ɗin ba za ta yiwu a gudanar da dokan ba.
To.
Akwai yanzu, in baka misali, a yadda shi minista ya kawo, yake cewa akwai dokokin ɗin a baya cewa an rarraba gari, dama gari, babban gari kamar haka birni, akwai tsari. Tsarin ɗin a ce wannan anguwa, anguwan ɗin gidajen kwana ne, wannan anguwa kasuwanni ne, ko wannan anguwa makarantu ne. Dalilin yin wayannan tsare-tsare kuma, a misali, sabida sauƙin gudanarwa da kuma kare lafiya da dukiyoyin jama'a. Ko yanzu ko da gobara ne zai tashi, akwai hanyoyin shiga anguwa idan wurin kwana ne, anguwan gidajen kwana, akwai yanayinsu daban suke. Akwai irin motocin da za su iya shiga wurin, akwai inda ba za su shiga ba. Kasuwanni haka suke. Ko akwai tsarin kasuwanni yadda za a yi, a ce ana kula da wasu abubuwa haka, wa'yanda abubuwan ɗin ba sa nan a gidajen kwana. To akwai irin wa'yannan tsare-tsare. Akwai tsarin wurin makarantu. Makarantu an san su yawanci, bare ma makarantun primary da secondary, an san su da irin yara ne haka za su iya wasan su, wanda kuma za a ji wani abin nan, yanayi a wurin wanda yanayin ɗin bai kamaci anguwannin ma'aikatun gwamnati ko na gidaje ba. To akwai irin wannan, an san da wannan. To amma gwamnati ya kamata gwamnati ta sani, bare ma gwamnatin nan da ta zo a yanayin da ta zo ɗin nan. Gwamnati ta zo ta samu wasu abubuwa sun ɗan lotse ko sun rushe ko sun lanƙwashe ko wasu abubuwa makamancin haka. Ko ana ƙoƙari a tada su ko a gyara su a tada su. Idan haka ne, ai bai kamata kuma a matsawa 'yan ƙasa ba. Ai gwamnati kam ba za a ce gwamnatin da ta shuɗe daban ce, a ce wannan gwamnati kuma daban. Mu abin da muka sani, duk gwamnati gwamnati ne, ɗaya ne, tafiya ɗaya ne. Ko? Don haka idan wata gwamnati a baya ta yi kuskure, wataƙila ba ta aiwatar da wasu dokoki ba, ba ta bi wasu dokoki sau da ƙafa ba. In ku kun zo kun samu haka, abin da ya kamata ku yi, sai ku bi talaka a hankali. Kar ku tsananta wa talaka. Lallai doka dole ne a bi shi, amma sai ku zo sai ku tuna wa talaka fa. Talaka, Dokan nan da aka ce kaza da kaza a ba ca ɗin nan, dokokin nan suna nan fa. Amma mun ga kun yi sake, kowa na yin abin da yake so. Amma don Allah nan da wata 3 a gyara. Muna bi a hankali muna gyara. Gwamnati bai kamata ma gwamnati ta bi tana kawai mu bari mu kama mutum mai laifi ba. Ba haka ba. Gwamnati tana ƙoƙari ta hana yin laifin ne. Ko?
Haka.
Sai dai idan abin ya gagara, in abin ya gagara, wato ya nuna cewa mutumin nan ya nuna dole ne sai ya yi laifin nan, to an san wannan mai laifi ne, za a iya a kama shi. To, amma kun zo kun samu abubuwa sun rurrushe, ana ƙoƙari tsanancin nan, yanzu ana da tsanancin tattalin arziki. Ko abubuwa sun so su tsaya cik. Kun zo kun sake ƙara wani tsanantawa kuma. Kun san da wancan tsanancin na nan ba ku kau da wancan tsanancin ba. Kun zo kun kawo wani kuma kun sake ɗorawa a kai. Ko da da gaskiyanku dokoki ne a tsare za su iya aiki, amma ba a yanayin nan ba.
To sai wani lokaci kenan?
Sai an ɗan ba da tazara. Don kun ba wa mutane sun sake, kowa ya riga ya gane abin nan yana yin shi, wani ma akwai wanda ya tashi ma bai san ma laifi ba ne. Don ya tashi ya samu ana yi.
To akwai buƙatan faɗakarwa kenan.
Akwai buƙatan faɗakarwa.
Kafin a soma.
Kamin a soma, kamin a ɗau dorina ko tsumagiyan ɗin, a ce za a yi amfani da ita. Sai an ƙoƙari a faɗakar da mutane, a tunatar da mutane, wane abubuwan nan fa ba haka ba, ga dokokin da aka sa akan abubuwan nan. Amma mun ga kaman ba a bin wayannan dokoki. Yanzu za mu fara sa mutane fa suna bin dokokin nan. Sai ku tura jami'anku suna tunatar da mutane kuma suna sa su su bi dokokin ne. Ko? Bayan ɗan wani lokaci sai ku ce to yanzu kan fa duk wanda bai bi doka ba to mun san maɓarnaci ne kuma za mu kama shi. To wannan ni a gani na fa abin da ya kamata a yi kenan. Amma a zo rana ɗaya haka kwatsam a zo, ka san kuma gwamnatin ta zo, akwai wasu a cikin gwamnatin sun zo da zafi zafin su, ko mulkin soja ba haka yake ba. Za su zo kawai suna riƙe da dorina da tsumagiya, ce sunkuya ka sunkuya, tashi ka tashi. Gaskiya wannan bai kamace mu ba.
To, tunda har yanzu dai muna magana ne akan abin da ya shafi bunƙasa babban birnin tarayya Abuja, wato raya babban birnin. Kuma waɗannan matakai da shi minista ya ɗauka, wasu na ganin cewa matakai ne masu kyau. Dalili kuwa idan aka ci gaba da barin mutane kara zube, to wani lokaci ma abubuwan za su iya caɓewa. Akwai kuma wani matakin da shi ministan da ya har ila ya ba da umarni, shine masu ƙananan ƙarfi, masu irin bace-bace ɗin nan, rumfuna-rumfuna wanda aka buga da kwano ba tare da bin ƙa'idoji ma ba. Don su irin waɗannan yawanci za ga masu ƙaramin ƙarfi ne. Wannan ne ma wajen sana'ansu, nan ne wajen kwanansu, har da iyalansu ma. Wani lungun ma ko a ƙafa za ka tafi, za ka tadda akwai matsalan shiga irin waɗannan lungunan da irin waɗannan gine-ginen. Su kuma kana ganin ya kamata a ɗauki mataki, domin yanzu ana bi ana ta rurrushe su a wasu wurare, wanda kuma ana ganin cewa dama dai ba su ba takardun izini suke kamar sauran masu gidaje wanda aka sayar musu tun lokacin Obasanjo ba. Su kam yan kamuri ne, share zauna. Su kuma kana ganin ya za a bi a ganin cewa, domin yanzu a cikin daminan nan, cikin ruwan nan, wasu ana fidda kayan su suna jikewa, wasu kuma sun shiga wani cikin hali kamar yadda kake cewa dama ana cikin wani tsaka mai wuya. To ana kukan targaɗe ne kuma sai ga karaya. Ya kake ganin za a samu mafita?
Wato mutanen nan da suka yi wayannan gine-gine wayanda ba a yarda da su ba, su baca waye-waye. Za ka samu wani fa bacan shi ya yi shekara 2, 3, 4 a wurin. Ina gwamnati take?
O da ta bar shi ma ya gina.
Da ta bar shi ma har ya gina, har ya zauna.
Har ya daɗe ma.
Har ya daɗe ma.
Har ya miƙe kafa ya ɗauka cewa ma ba mai taɓa shi.
Ba mai taɓa shi.
Har ma kila ya aika gida can ƙauyen su, in an tambaye shi ya baka zo ba, ai ina gini ne a Abuja.
Ka gani a gani na gwamnati tana ƙoƙarin ɓoye laifinta ne. Tun da farko ma laifin gwamnati kenan. Ina kuke an sa ku, ina jami'an ku suke? Aka ɗaga wannan wuri sai jami'ai su zo su ce a'a wane mun ga ka fara gini a nan, an hana a cire. Ai akwai development control wa'yanda idan ka fara wani abin da ba haka ba za su zo su zana ma su ce wannan a cire shi. Ko?
Shikenan, in har sun zana ma ka cire, bayan sati ɗaya, sati 2, kwana 14 baka cire ba, shikenan sai su zo su rusa shi. Amma suka barka ka fara gini, suna ganin ka kai gini har ka zauna kai shekara 1, shekara 2, gaskiya gwamnati tana ƙoƙarin ɓoye laifinta ne. Don wannan da farko kafin ma a ce ɗan ƙasa, me yasa aka sa doka? Don an san ɗan ƙasa zai iya yin abu ba daidai ba.
To Malam Jamilu, ɗaya daga cikin dalilan da suka bayar na ɗaukan wannan mataki na rushe irin waɗannan ƙananan wuraren sana'o'i ko kuma gidajen kwanan jama'a ko kuma duka biyun, shine sha'anin tsaro. Ana ganin ɗaya ne daga cikin wuraren da su masu ɓata gari suke amfani da su wajen gudanar da wasu ayyuka na. To ba ganin ita gwamnati tana ƙoƙarin ta kare wannan ne yasa ta ɗauki matakin da ta ɗauka?
Mun san da wannan. Na farko kam gwamnati ta yi sakaci har ta bari wannan wayannan abubuwa suka faru, mu yarda da wannan. Na biyu, ai gwamnati ya kamata ita ba kamar yadda na ce ba tsanantawa za ta yi ba. An yarda wasu wuraren nan suna ɓoye ɓata gari a ciki. Akwai maɓarnata suna ɓoyewa.
Suna amfani da wannan
Suna amfani da wannan. To amma ai ba za a ce dukkan kowa da yake cikin wannan yanayi maɓarnaci ba ne ko ɓata gari ba ne. Ko? Akwai wa'yanda su lallai halal ɗinsu suke nema, ba sa tsokana. Ko? To, ai hakkin jama'a ne, kuma hakkin jama'a ne akan gwamnati. Gwamnati ta sa ido ta gane waye ɓata gari, waye kuma ba ɓata gari ba. Ba wai a je a haɗa ka da ni da kai, ni maɓarnaci, kai ba maɓarnaci ba, dukkanmu sai a tara mu a ce wai don kawai ga mu nan sai a ce duk za a tozartar da mu. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Gwamnati tana da kuɗi, kuma tana da ma'aikata, tana da jami'ai, kuma tana da yanayin aiki da za ta sa ido. Ina intelligence na gwamnati? Tana da wannan da za ta sa ido har ta gane. Kwanakin baya ina gani aka kama mashuna, wayannan babur babur ko kusan 100 da nawa ko ɗari nawa aka kama gaba ɗaya, wai aka sa greda suka hau suka lalata su.
wanda aka kama su da laifin
Gaskiya wannan barnan ɗin ni ban san ta ina zan kwatanta wannan barna ba. Tunda kun kama haka, ko ku je in ya so ku je ku yi su gonjo a ƙauyuka ma, tunda ba kwa son su a nan, ku kai ku je ku yi gonjon su a ƙauyuka, ku samu kuɗin shiga ma. Amma kaga ɓarnan dukiyoyi da aka yi.
An gyara garin gyaran gira an cire idanu.
Garin gyara, An cire idanu. Gaskiya magana kenan. Ni a wannan na yarda gina baca waye waye, duk wannan na yarda ba daidai ba ne. Duk wannan na yarda ba daidai ba. Amma laifin gwamnati ne. Ina gwamnati take har aka gina? Don haka in gwamnati ta zo gyara kuma, sai ta bi a hankali ta gyara, ta zo ta samu ta ɗauki census ɗin mutanen nan ma. Duk mutanen ga su nan, sai a ce to wane me aikinka? Ga aikin shi kaza ne. Ni nake da bacan nan, gashi ina aikin a caɓa ko wani aiki kaza, ina ka nuna mana mu tabbatar kana aikin nan. In ya nuna shi kenan, to wane ba za mu barka ka zauna a nan ba, mun baka kwana 7 ka samu wani wurin zama, shi kenan. Ko in kuma ya kama ma, ni wallahi na zauna don haka zan tashi, amma tashin nan to shikenan, gwamnati za ta taimake ka ta tada kai ta kai ka wani wuri daban. Shikenan a tada kai daga nan, in ka yi wani abu kuma laifinka. Amma gwamnati ba za ta zauna ta naɗe hannunta ta bar a yi ta laifuffuka rana ɗaya haka kawai ta zo ta tara mai laifi da mara laifi duka ta ce tana hukunta su ko ana sa mutane cikin tsananci. Gaskiya ni wannan ban yarda da shi ba.
To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan rana a wannan lokaci. Kuma kun dai ji irin bayanin da shi malamin namu a cikin wannan shiri ya yi bayani dangane da wasu abubuwa da yake ganin cewa yawanci ma sandan nasa ya rabka ma gwamnati ne. Iyaka ku masu kallon mu da idon basira, masu sauraron mu da kunnuwan basira, ku yi alƙalanci. Su kuma waɗanda aka yi domin su, masu musamman ma mahukunta, Su ɗauki matakan da suka dace domin gyara al'amura. An sani cewa ba a ɓari a kwashe daidai, amma babu shakka idan aka ɗauki wasu matakai da za su taimaka wajen warware matsalar cikin ruwan sanyi ba tare da an zalunci wani ba, muna ganin cewa abin da ya fi dacewa kenan. Saboda haka, Malam Jamil Muhammad, muna maka fatan alheri, ko muna sa ran cewa idan nan gaba PMB TV ta sake gayyato ka, za ka zo domin ƙara ba da gudunmuwarka. Muna godiya.
Insha Allah, na gode ƙwarai.
To, a madadin hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon. Batches and whatever.